Abu dai da za mu iya bayyanawa abu ne na rashin jin daɗi da kuma sai dai addu'a. Saboda ba zan manta ba, jiya na dawo daga filin bal, muna filin bal an tashi, ba ma a tashi ba ne haka, sai muka ringa jin harbi haka. Sai muka yi cikin gari, muna yi cikin gari sai muka ringa ganin yara suna gudu da dabbobinsu wayanda suka tafi kiwo haka. Sai muka ringa tara wasu muna tambayan su me ya faru, sai suke cewa barayi ne suka shigo. To dan ni har ɗaukar kafa ne ma na tafi can gurin gaskiya.
Inda barayin
Tunda mu yawa inda suke, tunda mu daga tsakaninmu da su bai ma wuce, bai kai ma rabin kilomita ba, muna hango su suna ta gudu akan mashina.
A nan cikin garin Kutaman ko kuma a ƙauyen da aka ce sun kai hari da ke jihar Katsina?
Jihar Katsina, eh, ai ƙauyen ka san tazaran mu da su ba wata tazara ba ce, akwai rafi da ya raba mu da su. To rafin daga nan su a sama suke, kusan mu a ƙasa muke. Daga nan za ka ringa hango gonakinsu na nan wajajen, tun da abu amfani bai yi tsaho ba haka. To daga nan za ka ringa ganin to wasu su ai barayin kasan da suka shigo kasuwa biyu suka yi. Wasu da suka zo na farko, wa'inda suka wuto cikin gari, ai sun shigo ne saboda su tare wa'incan wa'inda suka ɗebi shanu ne hanya haka, saboda in haka suka shigo su kaɗai suka ɗiba suka fita, za a buɗe, za a dambe su, tunda ana bin su. Ba su taɓa ratsa wannan garin ba, saboda mu wannan garin shine garkuwan mu, su Makauraci. To wa'inda suka ɗebi shanu su sun yi haka, sun yi yamma sun fita, su kuma wa'innan su suka shigo. Da suka shigo cikin gari, kaga na farko da suka shigo cikin gari suka taho haka, sai suka kama harbi. Nan dai akwai abokina ma wani Ismail, tunda sun tare shi, wasu suna a harbe shi, wasu suna a ƙyale shi, suka ce ina wayan shi, suka karɓi wayan shi, suka ce ya juya ya koma baya. Dole dai suka haɗu da shi akan hanya, waya suke karɓa, in kai gudu ne za su harbe ka.
Amma in baka gudu ba ka ba da wayar ka za ka
In baka yawa, to ai waya za ka kira ka ce ga su nan ne, amma in dai ka yi gudu za su harbe ka.
An yi magana akwai waɗanda suka samu raunuka, har ma wani matashi ya rasa ransa. Akalla mutane nawa za ka iya cewa an samu wannan sun samu ibtila'in ya afka da su?
Eh, gaskiyar magana, a jiya da daddare mu kaga Kutama akwai mutum ɗaya da ya rasu. Su kuma can garin Makauraci akwai mutum ɗaya da ya rasu, ɗaya kuma da aka harba. To amma before yau zuwa yau da safe an ƙara samun mutum ɗaya, aka haɗa su mutum biyu, an tafi makabarta za a binne su, still aka ƙara samun gawan mutum ɗaya.
A hanya kenan ko kuma ya rasu?
A cikin makabartar ya rasu shi ma tun jiya.
To ya batun jami'an tsaro fa?
Eh, gaskiyar magana jami'an tsaro mu da abin da muka ɗauka ba su da amfani. To amma wayewar garin yau, yadda aka ce sun yi ƙoƙari, gaskiyar magana don sun yi wa mutanen nan ɓannar da ba a tunani. Jami'an tsaron da suka tashi sai suka je suka datse su ta can gaba, su suka bi titi suka datse su. Su kuma a ranar wajen ƙarfe 8 kurin tsaya wasu suka yi a cikin dajin.
Ba su tafi ba.
Saboda yawwa ba su tafi ba, kurin suka haɗu waje ɗaya suka tsaya, ina ga saboda suna tunanin za a biyo su, sun ji ma'aikata. To ma'aikatan da suka je sai suka ƙi taɓo harbi ko ɗaya, sai da suka fito za su ƙetare titi, sannan a nan ne fa aka yi ta musayan yawo har wajen ƙarfe 1. To kuma gaskiyar magana ana Allah ya ba su sa'a sun taɓa mutanen nan sosai. Sai dai yanzu mu abin da muke, akwai wa'inda ba a gaggani ba har yanzu sun tafi gona, wani sai dai an ɗauko keken shi, wani an ɗauko fatanyan shi. Muna ta addu'a in mutuwa mutum ya mu samu gawan shi, in kuma wani wajen mutum ya Allah ya bayyana mana shi.
To da wani sako za ka rufe?
To mu saƙon da za mu rufe, muna ta roƙon 'yan uwanmu da Allah su taya mu da addu'a, sannan kuma gwamnati ta shigo al'amuran, saboda gaskiya ba wanda ya kai mu cikin bala'i, saboda mu muke yankin nan kuma mu muka san me muke. Saboda waccan ganuwar da nake gaya mata Makauraci, in dai aka fasa su, to wallahi Kutama hanya ce. Waccan ganuwar wallahi ita ce duk yankin nan muke ji da ita, saboda suna da ma'aikata ne, 'yan sa kai ne, ba 'yan sanda ba, ba su ba, 'yan gari ne. Kuma a jiyan ma ai maman mutane suka yi, saboda jiya ana kasuwa, wasu suna gona. Sai ne a ranar wajen 6 suka shigo,